A cikin wannan bidiyo za ku je da Sheikh Pantami da kuma Sheikh Bello Yabo suka yi wasu muhimman jawabai dangane da abin da ya shafi ta'addancin 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Sheikh Pantamin ya nuna takaici da damuwa bisa hare-haren 'yan bindiga a arewacin Najeriya da yadda abin yake kara kamari. Duk da kasantuwar cewa sojojin Najeriya suna cin karfinsu a kwanakin nan ta hanyar kashe su da kuma korarsu daga maboyarsu. A cikin jawaban Sheikh Pantamin ya nuna shekaru da suka wuce ba mu san labarin ta'addanci ba, ya ce duk al'amarin ta'addanci sai jin mu su a kudancin Najeriya. Sannan an zargi cewa wannan ta'addancin da ya tunkari arewacin Najeriya ana amfani da shi ne domin rusa al'ummar musulmi. Domin wanda aka fara sani ya fara harkan ta'addancin nan ɗan kudu ne, kuma har zuwa yau ba a yanke mishi hukuncin da ya dace na kisa ba. Amma tun lokacin da ya bayyana cewa yana garkuwa da mutane, tun daga nan 'yan arewa suka ɗauki wannan aiki, kuma sai ya munana sosai fiye da makudin. Wanda a halin da ake ciki yanzu dangane da hare-haren 'yan bindiga, babu wanda ya tsira cikinsu. Mata ba su tsira ba, sannan maza ba su tsira ba, tsofaffi ba su tsira ba, malamai ba su tsira ba, sarakuna ba su tsira ba. Babu wanda bai dandani wulakancin 'yan bindiga ba, sai dai wanda ba su samu nasara akan shi ko sa'a ba. Da dama dai ana zargin cewa 'yan siyasa ne ke amfani da wannan dama wajen ƙara rura wutar rikicin ta hanyar ƙoƙarin samar da kuɗin shiga ta wannan hanya, kuma da ƙoƙarin wargaza zamantakewan arewacin Najeriya tare da haɗin bakin wasu daga cikin Turawan mulkin mallaka. Bisa lura da makaman da 'yan bindigan ke amfani da shi, babu yadda za a ka sami irin wannan makami sai da hannun wasu manya da suka ɗore maka gindi kan ta'addancinka. Sheikh Bello Yabo shi ba ya koka dangane da wannan al'amari. Duk da kasantuwan Sheikh Bello Yabo wannan ba shine karansa na farko kan lamarin da ya shafi ta'addancin 'yan bindiga ba. Amma wannan karan ya ɗau zafi sosai, a inda ya ƙara jaddada aniyarsa na cewa duk matasa su ɗau makami domin su kare kansu, sannan su ɗau makami kowane iri ne, wanda gwamnati ta yarda da shi da wanda bata yarda da shi ba.
Ran da muka fara jin labarin wani abu wai kidnapping a rediyo ana yi a kudu, aka fassara da wai garkuwa da mutane, ba ma fahimta a arewa. Fahimta ma ba ka yi a ce wai an sace mutum, wai ana neman kuɗi a biya. Wallahi 40 years, 35 years, hankali 30 years ma hankali baya kamawa. Unfortunately, Allah Ta'ala ya jarrabe mu da shiga wannan hali. We must remain optimistic. Dukkan abin da Allah ya jarrabe mu da shi na barna, barna ba ta tabbata. Najeriya na da ƙalubale da yawa, but always I remain very optimistic cewa da effort da addu'a da ƙoƙari, insha Allahu ta'ala, ƙasar mu za ta zama mai nagarta, mai albarka, mai aminci da zaman lafiya. Amma ba addu'a kaɗai ba, mu riƙa haɗawa da aiki. Duk wanda ke da amana ƙarƙashinsa ya tsaya tukuru ya riƙe wannan amana, ya nemi Allah Ta'ala ya taimake shi akan da kuma alkawari na Allah ne cewa Allah Ta'ala zai taimake shi ɗin. Gaba na gaba akan amana wanda ta shafi ko kaman dukiya, ita ma Allah Ta'ala ya umurce mu akan dukkan abin da aka bayar under your custody na dukiya, ka tabbatar akwai maximum utilization ɗinsa for the benefit of your people, either a local government ne ko a jiha ne ko a ƙasa. Shi yasa Allah Ta'ala yake cewa inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, Suratul Nisa ayata 58. Kaga a nan Allah Ta'ala ya ce ana umurtanku dukkan amanar da aka baku ku kiyaye amana, kuma ku da amanar zuwa ga ma'abokanta, ku mai da amanar zuwa ga ma'abota wannan amana ɗin. Kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. A wannan ma idan muka duba a tsari na ɗan adam, constitution na Najeriya ya yi providing avenue na kwatanta riƙon amana akan accountability and transparency. For example, in ka ɗauki section 80 of the Nigerian Constitution as amended na 1999, clearly constitution ya yi umarni akan a riƙa haɗa kuɗi na ƙasa gaba ɗaya zuwa consolidated account of the federation. A ƙarƙashin wannan wisdom ɗin shine to ensure akwai accountability and transparency. Shine wisdom ɗin haɗa dukiya wuri ɗaya. Ƙarshen wata sai mu ga ko commissioner na finance da accountant general na jiha sun tafi Abuja, sun je karɓo mana haƙoƙinmu, sun wakilci gwamna. Ba ma ganin wannan?
To wannan provision din ne ake bi na ana da consolidated account na federation. So tunda an ce federation bai zama federal government ba, a federation akwai local government, akwai state, sannan kuma akwai federal government. Su ne suka yi forming federation. Kaga wannan shi ma an yi providing platform ne to ensure an riƙe amana, sannan akwai accountability, sannan akwai transparency. In ka duba section 85 na Nigerian Constitution 1999 as amended, ya ce ya ba da umarnin buɗe ofishin Auditor General for the Federation, saboda mai a tabbatar civil servants da public servants suna adhering zuwa ga financial regulations, a tabbatar an kiyaye amana. Shi yasa a state muna da state auditor, a jami'a akwai university auditor, a polytechnic akwai polytechnic auditor, a local government akwai auditor, a state akwai auditor, a federal government akwai Office of the Auditor for the Federation. Duka menene manufar? A tabbatar cewa akwai check and balance na amanar nan da aka bayar, an taimaka wa masu ita na dukiya sun yi ƙoƙarin kiyaye ta inda ya dace. Sannan section 175 ya yi establishing abin da ake cewa Code of Conduct Bureau. Shine in za ka shiga gwamnati, ka yi declaring asset da ka mallaka, in ka fita ka yi declaring, sai a garan da ka shiga zuwa ran da ka fita me ya karu. In ƙarin yana da yawa, sai a nemi me justification na a cikin waɗannan shekarun dukiyarka ko kadara ta karu daga kaza ta koma kaza. Shi yasa constitutional requirement ne mu tabbatar da cewa mun yi ƙoƙari complying da wannan Code of Conduct Bureau ɗin. Don menene? Don a tabbatar da riƙon amana. Ɗan adam idan ka bar shi babu regulation, shaidan yana iya misleading. Amma waɗannan abubuwa an sa su a place ne don a taimaka mu tabbatar da amanar da aka bamu mun yi ƙoƙarin kiyaye ta yadda ya dace. So idan ka duba constitutionally, akwai provision da ake bamu na a yi ƙoƙarin kiyaye amana wadda take kan waɗanda suke da amana a kai. Sannan mu kuma idan ba ka da wani amanar da aka baka na ofis, akwai iyalanka.
Daji a zaluman nan suna ɗaukar mutane su kai cikin daji su ba su mugun kashi. Duka kuma sai an yi saishe-saishe aka yi musu kuɗi. Ina tambaya ku, ina za su sa kansu gobe kiyama? In kuna ganin gwamnati ba ta yi muku komai ba, to gwamnatin Najeriya ba ta yi shi ma Allah bai yi muku. Don haka muna yi musu nasiha su ji tsoron Allah. Wallahi wannan ko yanzu dai ko haka an ga tsaya kun cutar. Shine ana barazana ko? An samu wani ɗan iska ko su ɗan iskan yare cikinsu. Eh, sai mun shiga ƙaho wando guda da sojoji da ba nice ku dai ku shiga da sojoji. Mallamai ka walla in kun ka taso musu ban ka cin. Wai abin da sun ɗauka mallaman matsorata ne, shikenan sai a yi shiru a ƙyale su. Na rantse da Allah, ko da mala'ika Azra'ilu haka yawo bisa kai, kai yi ba daidai ba, yana cewa kai ba daidai ba. Kai ɗin mi? Sannan to gashi nan suna cika baki, sai mu wa sojoji, yanzu ga sojoji, to ga sojojin nan sun cika cikin daji kuma sun ɓoye. Ina mai cika baki yake? Ya za don mi ka ɓoye? Sannan an taɓa sanin Bafillace ne da gudu? A Bafillace in ana kashe shi baya gudu. To an kai suna gudu. Ga sojoji nan suna sintiri cikin daji, suna biɗar turuza. Turji yana ina? Shedanin gida ne kenan. Ƙaramin shedani. Ko wando da sojoji. To ga suna da na ce zan ja mutane mu shiga cikin dajin nan ko? Ai gwagwagwa da gudun sojoji suka ja an ɗauke muku. Bari mu tafi. To muna addu'a, ya Allah, muna roƙonka, kai a ubangijin kowa da komi, kaga abin da wa'annan bayan ka annan suna wasu bayan ka babu gaira babu dalili. Su zo mutum cikin tufin asirinsa a kama shi ko a kama wani da cikin iyalinsa, a ta bayan an gallaza ma mutane kuma sai an kai musu makudan kuɗaɗe, miliyoyin kuɗi, babu gaira babu dalili. Kuma waɗanda suke wa wannan ta'addanci wa musulmi ne ƴan uwansu, su sun ce musulmi musulmi da gallaza ma musulmi. Yau duk inda aka gaba Fulatani matsayin me yake?
Matsayin ɗan ta'adda, matsayin kidnapper. Su wane ne ke kidnapping a Najeriya? Fulani. Shi yasa samakin nasu bai tsaya gare su ba, ya kai ga hadda Mujaddadi Dan Fodiyo. Ku saurari yadda ci a kansu. Ya Allah, duk waɗannan azzalumai duk inda sun ka shiga, Allah ka ba sojoji nasara su zaƙulo su kashe su. Manyan su da ƙananan su, Allah ka ba da nasara a kashe su. Yadda an kashe Halilu Sububu, saura saura duk Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba nasara a kashe su. Duk inda sun ka shiga, Allah kakka ba su maɓoya, kakka ba su malaka. Duk inda sun ka shiga, Allah ka gwada ma sojoji su, ka ba sojoji nasara su kashe su. Da mazan su da matan su, da manyan su da ƙananan su. Ka san wannan addu'ar da muka yi ta kai musu in ta kai musu. Halilu Sububu satin da duk za a kashe shi, ba yana cikin maganar da ya ba, ya ce yana kira ga mallamai su ba waɗannan miyagun addu'o'in da suka yi, su yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Su wani hana ma Najeriya zaman lafiya ba ku ba. Kaga ya nuna addu'a tana taɓa su kenan. To addu'a bari za mu yi? A wallahi ba mu bari. Wallahi ba mu bari addu'a sai kun bo wannan shiga da kuke yi. Don haka ya Allah, ga barayin daji nan mun kawo ƙararsu gare ka ya Allah. Kai ne ubangijin mu da suka zalunta, kai ne ubangijin su da ke yin zaluncin. Ya Allah, kai mana maganin su. Yadda kai yi mana maganin su Muhammadu Yusuf, yan Boko Haram da Shekau, Allah ga wasu nan sun cire wasu yan sabbin yan iska, Allah kai mana maganin su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka iza su, ka haɗa su faɗa da sojoji, ka ba sojoji galaba a kansu. Ya Allah, ka taimaka ma sojoji wannan faɗan da suke yi da barayin daji. Ka kare sojojin Najeriya ya Allah. Allah ka taimaka musu da runduna ta mala'iku. Taimaka ma sojojin Najeriya ga waɗanda waɗannan 'yan iska. Sannan ba sojoji ɗaya ba, kuma sojoji ne. Na haɗa muku ina mutanen Moriki da an ka ce su tara miliyan 30 ko a kai musu farmaki. To an ce gwamnati ta tura sojoji. To ku mutanen Moriki, ina yi muku jan kunne. Sojoji ba nan za su dawama ba. Akwai wani lokaci da gwamnati za ta janye abinta. Don hakan ga kada ku ja da baya ga tara kuɗin nan, a yi ƙoƙari a tara miliyan 30 ɗin, amma kakku ba kowane shege, a taya sau bindigogi. Na yi muku rantsuwa da Allah, duk garin da adda bindigogi na miliyan 30, na rantse da Allah babu bandit ɗin da ka shiga garin nan. Don haka ku dogara ga sojoji, sojoji lokaci gare su, kamar gobe ne an kwashe sun koma bariki. Ku yi ƙoƙari a taya sau bindigogi, kun ba mutanen Moriki ɗaya ba, mutanen Zurmi da mutanen Zamfara, gabascin Sokoto da tsakiyar Sokoto da hannun Sokoto cikin gari. Kowa rayuwa guda gare shi aiko. Duk bandit ɗin da ya san kana da bindiga bai taso ma. Abinda suke so su zo su ɗauke ka masa shi kenan, a taya baya kashi kuma a biya kuɗi, a biya kuɗi su na sako ka. In ma zo abin a kashe ka. Yanzu abin da suka kenan, bayan sun ba mutum kashi kuma an biya kuɗi kuma su kashe shi. Sannan a wulaƙanta ka, a wulaƙanta iyalinka. Musulmi ba a san shi da ɗaukar wulakanci ba. Sannan ba a san musulmi da tsoro ba. Da mu da su ba wanda adda su fiya rayuwa. To kowa ya tanadi bindiga kamar da lokacin ɓoye-ɓoye ya wuce. Can daure ake ɓoye-ɓoye ana a tanadi toci light, ba ta toci light, bindiga aka cewa bindiga. Kowa ya tanadi bindiga. In kuma ka kiya za ka sani. Muka wanda sai da ƙarfin mu ya ƙare. Kowa ya tanadi bindiga. In an ka ce don mi, ka ce ku je ku tambayi Bello Turji don mi shi ya sau bindiga. In ba a ta Bello Turji ba a amsar taka. Su te su amsa ta su Bello Turji da kashe mutane, kuwa ba ka kashe ba. Ka saye ne don kariyar rayuwarka da mutuncin ka da mutuncin iyalinka da dukiyarka. Ga waɗanda a can na kashe mutane babu gaira babu dalili, in ma an san ya anshi tasu. Don haka duk wanda Allah ya ba iko ya tanadi bindiga, jama'a. Magana a shigo garin ku a kore ku kamar a kora ku kamar shanu ta wuce, wannan lokaci ya wuce. Kuma for all indication mutane sun karɓi wannan kiran. Don na faɗa muku shekaran jiya wani ƙauyen Zamfara sun shiga, ga hannu aka kawo mutum shidda. Da hannu mutanen ƙauyen da kan mutum shidda. Da hannu. Da ba tsoro ɗaya ne. Shi ke da an ce ga 'yan bindiga nan sun halba sama ran da sai ga mutane wanda kasa an kori shanu. Ku tsaya ku kwashi duwatsu a yi kabbara a jefa musu. Ku yi kukan kura ku yi cikinsu. Kun ji ba wanda adda su rayuwa. Don haka maganar wai a ce ka hau mashin a tai da kai daji, kakka hau. Mutum ce ka hau mashin ka yi mai mugun ɓaci. Ka dai dibin baki ne ko ga ijiya ka buge mai, ka wace mai ijiya.
Kaji wannan wulakanci da aka musulmi yayi yawa. Don haka ba wai sojoji ɗaya za mu bari da wannan aiki, mu ma sojoji ne. Duk garin da sun ka shiga an kama a kashe. Ni abin da ce kenan, da an kama a kashe. To in kun ka aje su aikin me za su yi muku? Su kashewa suka yi, to ku don me za ku aje su yi muku aikin mi? Don haka da an kama bandit a kashe kawai. In ba haka na an ba fito na fito an kai da su, wallahi ba su bari. Don haka duk wanda Allah ya ba iko bindiga tun da bakin wagila wannan da aka sama kulobu da halbaru ga duk irin bindiga da Allah ya baka iko, da mai iya sayan AK-47, da mai iya sayan mashin, duk abin da haka yanzu babu doka, kowa ya sau don kariyar mutunci ne da na iyali. Amma ba daidai na kana da kuɗi a shiga gidanka a wulaƙanta ka, a wulaƙanta iyalinka, sannan a gargaɗa ku kamar an gargaɗa shanu a cikin daji da ku ba. Shi ƙato kai ƙato, ba daidai ba ne. Don ku tsaya ku fuskance su. Su azzalumai ne, ku ko waɗanda an ka zalunta. Don haka Allah na tare da wanda an ka zalunta, Allah bai tare da azzalumi. Don ku cire tsoron su, komai ba su iya yi. In suna iya ku haɗa musu ga Bello ya ba su tosa min gida na ko ɗan hizba babu, ai sun sani kuma. Shege an bai to ga gidan nan. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙonka ya Allah, waɗannan mutane da na addabi musulmi, Allah kai mana maganin su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka ba sojoji sa'a su tono su, Allah su kashe su. Allah yadda ka gwada mana baya ga 'yan Boko Haram su Muhammadu Yusuf da shi, Allah gwada mana baya ga 'yan nan barayin daji. Duk dukiyar da sun ka tara ta wannan sana'a, Allah ka sa kada ta amfane su. Allah ka sa ta zama musu bala'i. Duk inda sun ka ce, Allah ka haɗa su da bala'i. Ga dawowa ka haɗa su da musiba. Allah ka hana musu zaman lafiya, ka hana musu kwanciyar hankali, ka hana musu daɗin rai, ka hana musu shaƙet. Duk faɗin duniya Allah ka sa ta yi musu kunci saboda bala'i. Allah ka sa su rasa inda za su sa kawunan su. Duk inda sun ka ce a kashe su ya Allah, Allah ka ba da nasara a kashe su. Kuma in sun ka zo mutuwa, Allah ka sa su yi mutuwar kaskanci da wulakanci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.
Sannan a gefe guda kuma, tsohon gwamnan Zamfara, ministan tsaro a yanzu Matawalle, ya yi rantsuwa ya maya kan cewa bayi da hannu a cikin tabarbarewar tsaron jihar Zamfara da ma yankin arewa baki ɗaya. A inda ya rantse cewa wallahi idan yana da hannu cikin al'amarin da ya shafi tsaro ko kuma wargajewan al'amarin zaman lafiya, kar Allah ya raga mashi ko na sakan ɗaya ne. Ya ce kuma yana ƙalubalantar duk mutanen da suke zarginsa da hannu dubu-dubu cikin wannan al'amarin, su ma su zo su yi irin rantsuwan da ya yi. Wannan ya biyo bayan tuhume-tuhume ne da ake masa game da al'amarin taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya, ganin cewa kamar yana da alaƙa da 'yan bindigan da suke kashe mutane da sace dukiyansu. Gwamna dai Matawalle ya yi gwamnan Zamfara tun bayan dai zamansa gwamna, kuma aka zo aka yi zaɓe. Daga ƙarshe Dauda Lawal ya yi nasara a kansa. Tun daga nan dai aka shiga takun saka tsakanin Dauda Lawal gwamnan yanzu da kuma ministan tsaro Matawalle. Sai ya zamanto an waye gari ɓangarorin suna zargin junansu da ha'inci ko kuma da hannu dumu-dumu cikin taɓarɓarewan al'amarin da ya shafi tsaro. Wannan dai al'amari ya tsananta tsakaninsu, wanda ana tsammanin a baya an sulhunta, kowa ya yafe wa kowa, amma duk da haka fa al'amarin yana nan a ƙasa. Yayin da gwamnan Zamfara na yanzu Dauda Lawal yake tabbatar wa mutane cewa fa akwai wasu da suke Abuja da suke da hannu wajen taɓarɓarewan al'amarin da kuma mayar da hannun agogo baya wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro, a inda ya bayyana cewa sau da dama akan je a ɗauke sojoji a inda ya kamata a aje su don su kare rayukan al'umma, ko kuma idan an yi umarni ba a cika wannan umarnin da gwamna ya bayar, sakamakon umarnin daga sama yake zuwa. Wannan dai yana daga cikin al'amarin da ya sa mutane suka dasa ayan tambaya kan ministan tsaro kan cewa kusan duk abin da ake kullawa a sama da shi ake kullawa, amma da ƙarshe dai ya fito ya yi wannan rantsuwa domin barrantar da kansa daga abin da ake tuhumarsa a kai.
Ina son duk ɗan Zamfara wanda ya ce yana son a kawo ƙarshen tsaro ya faɗi yadda na faɗa cewa ni Bello Matawalle, idan ina da hannu ko na sani ko ina jin daɗin abin da ke faruwa ko na san waɗanda ke ƙulla abin da ke faruwa, kada Allah ya bar lamuni ko na saka ɗaya. Ina son tun daga Janar Ali Gusau har ƙasa kowa ya faɗa haka.